أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin kaddarawarsa da ikonsa da amincewansa ya azurta mu da haɗuwa a daidai wannan lokaci, yanda wato muke gabatar da karatu cikin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da faɗin abin da yake daidai, sannan ya albarkace mu, ya mana gamdakatar da aiki da ababen da za mu koya. Yau muna Talata, 27 ga watan Ramadan, hijira manzan tsira alaihi salatu wassalam shekara 1000, Litinin ko? To, na kosa kenan. Yau Litinin 27 haka din ga watan Ramadana, hijira manzan tsira alaihi salatu wassalam shekara 1447, wanda ya dace da 16 ga watan 3, 2026 miladiya. Insha Allah kuma za mu tashi ne a faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, walaqad jaa ala fir'auna, ko cikin wannan sura mai albarka, suratul Qamar ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
كذبوا بآياتنا ثم متى؟
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba mu kissoshi na manzanninsa, Allah ya ƙara musu yarda, cikin wannan sura, wanda kissan da ta gabata wato ita ce kissa ta Annabi Lut alaihi salatu wassalam da mutanensa, wanda kuma nan Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ya ci gaba da yi mana bayani wato akan kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wanda aka aika shi zuwa gare shi, wato Fir'auna kenan da jama'ansa.
Na'am.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur. Tabbas haƙiƙa masu gargaɗin mu sun zo ma Fir'auna da jama'ansa. Masu gargaɗin mu sun zo ma Fir'auna da jama'ansa. Aka ce ala fir'aun. Idan aka ce al, a Hausa zai ce me? Iyalai ko? To jama'an da shi mai gidan. In aka ce iyalai kuma dama ai mai gidan yana ciki ko? To Fir'auna da mabiya bayansa ko kuma jama'ansa ko kuma mutanensa su ne Ƙibɗawa. Kun gane da kyau ko? Allah ta ce hakika masu gargaɗi sun zo musu. Su waye masu gargaɗin? Wato Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi assalam, Allah ya kara musu yarda. Da kuma ne abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su na ayoyi dan su yi ne su yi gargaɗin da su. Mun fahimta da kyau ko?
Na'am.
Hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa laqad atayna Musa Tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Allah ta'ala ce hakika mun ba wa Annabi Musa ayoyi guda nawa? Tara. Idan aka ce ayoyi shine mu'jiza. Mun fahimta da kyau? Ayoyi mu'jiza. Dama Qur'ani yana da irin wannan ɗabi'a. Wani guri idan aka ce ayan, ana maka ma'ana nufi da cewa aya daga aya zuwa aya. Wani gurin kuma idan aka ce maka ayan, sai a ce ana maka me? Alama. Wani gurin aka ce maka ayan, ana nufin me? Mu'jiza. Mun fahimta da kyau ko? To anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu Annabi Musa mu'jiza ababe daban-daban wanda zai kira mutanensa dalilin wannan mu'jizan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi su gane cewa wannan manzan manzo ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi. Domin yana daga cikin ababe da yake sa a yarda da manzancin manzo shine ya taso a cikin mutane, ya rayu da su, sannan ya zo da wani abin kuma da ya saba ma al'adansu ko hankalinsu da tunaninsu, wanda shi kan shi la'alla abin da zai zo da shi ba tunanin shi bane, ba tsarin shi bane, ba lissafin shi bane, ba maganar shi bane. Mun fahimta da kyau ko? Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiki Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Mu duba irin kangarewa na Fir'auna, amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiki Annabi Musa, da Allah ya ce ka je ka yi ma Fir'auna gargaɗi, Annabi Musa ya ce ya Allah, ina roƙo ɗan uwa na Haruna ya zamto mataimaki wajen isar da saƙonka. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan yafqahu qawli.
min lisani Haruna.
Sai ce me? Waj'al li waziran min ahli Haruna A can kuma Allah ta'ala ce wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsilu ma'i ridan ko fa arsilu ma'iya rid an yusaddiqni inni akhafu an yukadhibun.
akhi.
Mun fahimta da kyau ko? Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiki Annabi Musa, Annabi Musa ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yalwata mun kirjina wajen isar da sakonka, sannan ka sanya sauƙi cikin al'amarina ta yadda zai isar da saƙon ba tare da na haɗu da ƙalubalen da zai tare ni wajen isar da saƙon ba, sannan ka kwance wato ƙullin da ke kan harshe na ta yadda in na yi maganin za a rinka fahimta. Mun fahimta da kyau ko? Shi yasa a can yace wa akhi Harunu wa afsahu minni lisana. Saboda me? Shi Annabi Musa yana da ana ana ko me yasa lokacin da Fir'auna ya so ya gano shi, sai aka mai jarabawa, aka ce a bashi dabino da wuta a gani, duk da yaro ne ƙarami, wani zai ɗauka. Mun fahimta da kyau ko? To wannan wutan da ya sa baki shi yasa ya samu dan Yawwara.
matsala ce.
Mun fahimta da kyau ko? Shi kuma Annabi Haruna ba shi da irin wannan. Mun fahimta da kyau? To amma za mu gane cewar Annabi Musa da Annabi Haruna, waye babba? Annabi Haruna shine babba. Mun fahimta da kyau? Sannan yadda zaka gane cewa manzannin Allah, Allah ya cire musu dukkan wani damuwa na zuciya da ke damun mutane. Dan uwan shi ya roƙa a bashi darajar da ba sama da ita a duniya, ya roƙa a ba mu dan uwan shi. To kai yanzu dan uwan naka ma da ya samu kuɗin masu kaje sai ya kare, ko ba haka bane? Ai aihuwar guzuma. Mun fahimta da kyau ko? Allah ya samu zama lafiya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce masu gargaɗi sun zo ma Fir'aun da jama'ansa, Annabi Musa da mu'ujizojin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Ayan da muka karanta ɗazu mun ce Allah ta'ala ya ce an bashi mu'ujiza guda tara. Mun gane da kyau ko? A wata ayan da Allah ta'ala ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayati Was salati.
mufassala.
An bashi tufan. Mun gane da kyau? Wani ruwa ne da aka dinga yi wa mutanen da suka kangare. Malam, banu Isra'ila sun daɗe suna tsiya, ba yanzu suka fara ba. Allah ya musu duk gatan da bai taɓa ma wata al'umma yi musu ba. Idan aka aiko musu da wata jarrabawa, sai su je su ce ma Annabi Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idha hum yankusuna.
Idan su ga bala'i su je ce ma Annabi Musa, roƙa mana ubangijinka, ba ubangijin ba, ubangijinka, eh, abin da ya maka alƙawari, in ya yi mana wannan matsalan, za mu yi imani da kai, za mu bi ka, za mu yi imani da abin da ka zo shi, sannan za mu saki banu Isra'ila mu daina azabtar da su. Amma idan aka yaye damuwan, sai su kuma su warware alƙawarin su kulla. Aka yi musu tufan, suka ce Annabi Musa ya roƙi Allah, in aka warware aka yaye musu wannan tufan din, za su yi imani. Annabi Musa ya addu'a, aka ɗauke. Aka sauko musu fari, suka ce Annabi Musa ya yi addu'a, in farin suka tafi, duk inda ka je, in za ka yi tafiya, in za ka ci abinci, ko ina fari. Annabi Musa ya addu'a, Allah ya ɗauke wannan.
Da sharuɗin za su yi imani.
Da sharaɗin za su yi imani, kuma sun yi. In su kauce. Alƙummal, ƙwarƙwata, akwai da su san ƙwarƙwata ba nan ko? To duk tsaftanka, irin wannan ta bala'in, ba yadda za ka yi ba ta jikinka, ba yadda za ka yi ba ta jikinka. Ka san kowa na susa ko? Ga kowa na susa, ai fitina kai fitina. Suka ce Annabi Musa yi addu'a, in aka addu'a aka yaye, za su yi imani. Annabi Musa ya addu'a, aka ɗauke, suka koma yadda suke. Wadda fadiya, aka sanya musu kwaɗi. In za ka sha ruwa ka ɗauko, sai ka kwaɗo a ciki. In za ka tafiya ka taka kwaɗo. In za ka kwanta a gado, kaga ai ba nutsuwa. Suka ce Annabi Musa ya addu'a, Annabi Musa ya addu'a, aka ɗauke wannan. Waddama, haka ruwa, in ka ɗibi ruwa za ka sha, sai ga zama jini. Aka yi wannan.
A gida da gonaki duka.
Duka, ko ina, ba inda za ka tsira. Ai irin abu na bala'in ya zo, ba inda ake zuwa gudu, musamman irin wannan. Amma suka ƙi yin imani.
Malam, wannan Bani Isra'ila ne, Isra'ila sun da dai waɗannan dai sun bi daidai.
Su ɗin ne. Satan, haka ne. Aka zo aka yi musu walƙar aka zana ala fir'auna bisina, aka yi musu fari, wa naqashin min al amwali.
Wal anfus.
Mun gani ko? Wa naqashin min samarati, aka tauye musu ababen noma. Ka san aka yi fari, dole a samu mai tawayan dole abinci. Su farin ba irin nama ake musu fa a yi na watanni, sai shekaru ake ba ruwan ba.
Ko sai kuri.
Ya Allah ya sa mu gama lafiya. Amma duk da haka, wannan ababen duk bisa sun yi imani ba. Aka ba mu Annabi Musa sanda, wanda sandan tana hannun shi, yana riƙe da ita. Da ya je munajati da Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ya ce me? Hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Yace sanda ta ce, ina dogarawa da ita, sannan ina karkaɗo ma dabbobi abincin da suke ci, ina ma da wani amfanin da ita daban ba wannan ba. Allah ce, alqiha ya Musa, jefar da ita. Annabi Musa na jefar da sannan, fa idha hiya hayyatun tas'a, sai da ta zama macijiya kawai, tana walwali, tana sauri haka, kazar kazar kazar. Allah ce kuma, khudha wala takaf, kama ta, kar ka ji tsoro. Yaya? Eh, ai ba wani matsala. Sanu'iduha sirataha al-ula, Allah ce za mu mai da ita yadda take. Annabi Musa na kama ta, tana maciji, yana ɗaukan ta ya riƙe ta kuma sandanta. Aka ce mishi, wa dum yadaka ila janahika, sa hannunka a nan kuibinka.
Mata.
Eh, haka. Takhruj bayda min ghairi su, za ta fito ta yi fari sai tana walwali, amma ba na ciwo ba farin. In yi haka da ita, ko mun haske rana za ga tana walwalwal. In yi haka kuma ya koma hannunta kuma yadda take. Kai, duk wannan ka san ai ba tsari ne na ɗan adam ba. Amma ya suka ce ai bala na aciyan naka bi sihirin mithlihi ko? Eh, wannan sihiri ne, za mu zo muka da masu sihiri irin wannan.
Akaramakallah. Shi zo na abubuwan da zai kai gaba ɗaya.
Na'am.
In ba imanin ba, wanda bai da imani dole ce wani sihiri ne.
Da shi ne suka ce fala na aciyan naka bi sihirin mithlihi. To amma shi matsalan shi ne da ya zo ya ce Allah ya aiko ni, Sai su ce to me ya aiko ta da shi? Ko ya gaya musu ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah yake so. Ko ba haka ba ne? Sai suka ce ba su yarda ba. To idan mu wayancan sihiri ne, sanda da hannu a alama a yanda mutane suke gani yayi kama da sihiri, za a yi irin shi a sihiri ko kwatankwancin shi misali ko ba, amma wancan musibin da suke faruwa kuma a ce ai addu'a a ɗauke su kuma fa su kuma me su kaga ba zai yi a ce sihiri ba ne. Mun fahimta da ke ko? Sun da sun kan suke cewa ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka.
Sun sa akwai Allah ma.
Allah ta'ala shi yadda mu. Allah ce kazzabu bi ayatina kulliha. Allah ce sai suka karyata ayoyin gaba ɗaya, ayoyin duka ba wanda suka gaskata, duka ayoyin. Da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a cikin suratul Shu'ara, ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abdaka bani Isra'il. Qala sai Fir'aun wa ma rabbul alamin. Kaji tambayan da ya fara yi, wai waye ubangijin halittu gaba ɗaya? Yace mishi rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace shine ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsa, in kuna da yaƙini to ku tabbatar da cewa shine wannan aiki. Kun gane? To kuma kun san mujadala ne da masu mulki, kun san mulki bala'i ne, sai wanda Allah ya tsare. Wanda Allah ya jarabce shi da mulki ya zanto mai na masiba, a lokacin za ga ya samu girman kai, ya samu duk wata gaskiya da za ga ba zai karɓa ba. Mun fahimta da kyau? Sai qala liman hawlahu ala tasami, ne ce ba ku ji abin da yake faɗa? Yan fada. Mun fahimta da kyau ko? To ka san dama su ne. Idan ka ga mai mulki yana abin da ya dace, Allah ya azurta shi da mashawarta na gari. Idan ka ga mai mulki yana abin da bai dace ba, Allah ya jarabce shi da mashawarta gurɓatattu. Ɗaiɗai ne ake samun akasin haka, ya zama an samu mashawartan nagari, ya zama mai mulki shi ko faɗararre, a bai shawarar ya ƙiji na kirkin. Mun bayyana da kyau ko? To Allah ta'ala ce kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyin gaba ɗaya, dukkan ayoyin suka karyata kulliha. Allah ta'ala ce daga cikin ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Musa da su, ba su gaskata ko ɗaya ba, ba su yarda da ko ɗaya ba. Allah ce fa akhadnahu akhdha azizin muqtadir. Allahu akbar. Allah ce sai muka kama su kamu irin na mai iko wanda yake da ƙarfi ne, mabuwayi mai iko, kamu irin na mabuwayi ko mai iko. Kaji balaga. Fa akhadnahu, sai muka kama su akhdha azizin, kamu irin na mabuwayi wanda in ya kama ba wanda ya isa ya ƙwace. Muqtadir ko mai iko akan kama, in ya kama ba wanda zai ce dan me. Ko akwai wanda Allah zai yi abu ya ce me yasa akai? Babu. To sai Allah ya musu kamu irin nashi. Ka kusan duk wanda Allah ya kama shi wallahi bai kurcewa. Ba ma kamu na azaba ba, idan Allah ya jarabce ka da wata fitina a rayuwa, akwai wanda zai yi maka ita? Ba za ka gane haka ba sai da wani rashin lafiya ya kama ka. A je asibitin a auna, likitocin duk su yi su ce lafiyan ka lau, kai kuma kana shan azaba baka iya bacci. A auna, na'urar ta ce ƙarya yake, lafiyar shi lau. Eh.
Ai ta gwaje gwaje.
Ai ta gwada gwajen, eh. Shi kuma baya bacci, yana kuka, yana wayo, don kuma an auna kuma lafiyar shi lau.
Kai muka kawo. Kwanaki na je Zaria, ina da wani ciwo ya kai shekara 10. Amma na je na fita kama da shi wajen gwaji. Sun gwada mun cewa lafiyan lau.
Kuma kai ka baka lafiya.
Wallahi. Dan da su ko ina an yadda an ji gwaji a nan an yadda.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah ya ci lafiya.
Akwai gwajin da za a sa kamar gaba ɗaya duk jikin a gwada, amma billahi in Allah ya kawo jarabawan sai na'urar ta gwada ta ce jikinka lafiyan kalau, amma kai kuma kana shan azaba. Ba haka wani likita? To shi yasa Allah in ka ga ya bar dan adam yana tsiyan da yake so, wallahi istidraji mishi. Hanyoyin da Allah zai kama ka ba su da iyaka.
Idan Allah ya so aka jefa maka ɗan karkara, sai ga duk garin ba mai hankalinka. Haka zaka gani. Ɗan karkara, wanda suka taɓa yin ɗan karkara sun san me ɗan karkara. Ɗan ciwon hannu na haka, ɗan ƙwaya ɗaya ne ko, amma Allah ya da daddare sai ka zaga garin ko ɗoro baka ji, sai ka zage garin gaba ɗaya kana yawo saboda musiba. Shi yasa kamun Allah, wallahi duk wanda ya san girman Allah dole ya kiyaye kamun Allah. Da shi Allah in ya kama ka, ba wanda zai beli wallahi. Akwai mai beli ne? Babu. In Allah ya damƙe ka, wallahi ba mai belin ka. To ka kiyaye damƙan Allah shine ka kiyaye ababin da ya ce ka kiyaye kafin ya fushi da kai ya damƙe ka. Dan in ya riga ya damƙe ka fa, to shikenan, baka da yadda za ka yi. To kalli yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma Fir'auna da jama'ansa ba, hallakawan da aka yi musu. Fir'auna, Allah ya ba mu labari, ya gina manya-manyan gine-gine, gidaje na mulki, fada-fada, da fa mulkin ta ƙasaita, cewa wazirin sai yi ij'al li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa inni la azunnuhu. Gina mun, me ake cewa, hawa hawa, matakala matakala, in taka in je in leƙo Allah da Musa yake cewa yana da shi a saman nan. Ina tsammanin ƙarya yake.
Kuma shi a ran shi ya san.
Ya sani. To amma wannan musibar muke ta ja mashi. Ɗan adam da san jin daɗi ko hutawa a rayuwa ko ɗaukaka, akwai abin tausayi. Da Allah ya tashi halakar da su ba, duk wannan gine-ginen da dukiyar da a tara da duk abin da aka yi, sai Allah ta ce ba za a lalata su ba. Sai aka rabu, aka tsame su kamar yadda ake cire wuƙa a kubi ko, suka bar gidajen da komai nasu, suka bar garin, suka je can a cikin ruwa, aka je aka nutsar da su, ba wanda ya dawo. Sai Allah ya gadar ma wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Sai ce me? Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila. Sai ce me? Bima sabaru, bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Saboda haka Allah, mutane ba su san waye Allah ba, wallahi ba su san waye Allah ba.
To bayan jama'a Annabi Musa sun haura wannan teku.
Kwarai da gaske.
Sai Allah ya rubuta musu jiyo tun an Jama'a shi gaba ɗaya.
An gama ai. Don lokacin duniyan ta zama nasu.
Su gaje wani Wanda bi
Kwarai da gaske. Eh, inda aka bi su za a kashe su, sai aka gadar musu da garin. Gabas ɗin ƙasan, Allah ce mashariqaha, mashariqal ardi wa magharibaha, gabas ɗinta da yammanta gaba ɗaya aka gadar musu, wanda da su ba kowa ba ne, raunana ne a cikin garin.
Duk ni'imar da suke ija ila.
Eh, to tun daga lokacin ba, tun daga wannan faman da Annabi Musa ya kace da Banu Isra'ila, shine har yanzu ake fama. Su ne fa wannan ni'iman. Bayan sun ƙetare wannan ruwan ba, suna ƙetarawa suka je suka tada waɗansu mutane suna bautan gumaka, suka ce wa Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
Akramaka Allah.
Allah ya samu dace.
Wato akwai darasi abin lura akan wannan halakarwa.
Akwai darussa da yawa.
Yau suna da iko, ƙarfe 2 na rana suna da iko.
Eh, amma kafin 4 na yamma
ƙarfe 5 na yamma garin ma an gadar da wannan bayan Allah wai. Allahu akbar.
A yanzu ya kamata ma duk wanda yake rayuwa a yanzu ya san haka. Za a zaɓi shugaba yau, kamar yadda aka zo aka yi hannun oba, kamar yadda muke da malam, za a ɗauko haka a bashi, yana karɓa, duk jami'an da suke gurina za su koma su bar shi, su koma can wajen shi, su bani ne kaɗai. Haka kuma zan dawo zero na.
Ai za abin ma canza, abin ma canza. Na bayan ka su sun aje aiki, shi zai zaɓi sababbi ne saboda ba zai bai yarda da na.
Kwarai da gaske, yadda da nasu. Akan wannan duniyar da mutane suke bata maka su lokaci a kashe bayan, wallahi billahi, da dalilin ka ya zanto ran mumini kwara ɗaya an yi sanadiyar shi dalilin ka, billahi ladi kuma ka mutu ya kuma sauƙi. Wallahi ya kuma ka sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya su gushe ya fi sauƙi a wajen Allah sama da Rasa ran mu'mini kwara ɗaya.
Zawal duniya
Ran mu'mini kwara ɗaya da a rasa shi a duniya, kuma duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta ya lalace ya tafi. To yanzu kai dan adam na da daraja, wala qad karramna bani adam. Allah ya daraja dan adam. Shi yasa duk wanda kaga bai mutunta dan adam, to ba shi da hankali, wallahi ba shi da hankali. Idan akwai asibitin mahaukata, a kama shi a kai shi. Allah ya karanta dan adam, kai kace za ka wulaƙanta shi, to ba za ka sha ba ai. Allah ya sa mu zama lafiya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanaji komai. Eh, duk abin da kake tunani Allah ya tanada, ko ba haka ba ne? Abin da za ka yi yanzu, an yi kakanninka da suka wuce, in baicin tarihi wallahi ba za ka san yi su ba. Yanzu baicin Allah ta da ya aiko manzon sallallahu alaihi wasallam ake faɗa mana wannan fir'aunin, ga aya mun karanta da yadda Allah ya kai musu, kai ka san an yi su? Baka sani ba. Ba ma su ba, wanda ya kafa garin nan, in ba tarihi zai faɗa maka shi ba, ka san an yi shi? Kai da ka zo yanzu ka rayu. To haka wata ran dukkan mu nan ba mu waɗanda suke rayuwa a lokacin ba su san mu ba, wanda su san mu ma ba su. Dole sai an yi haka, ko muna so ko ba ma so. Saboda haka kowa ya shirya. Inda ake zuwa a turbuɗe mutane a ƙasar nan ko, wallahi wata mu za a turbuɗe.
Yanzu a karma kalla, yanzu wata rana Ishak bin Ishak labari ba shi.
Tun yaushe? Ina kakanka na uku? Ina kakanka na uku? Eh, yanzu anan waye san kakan shi na uku? Wani ko baban nashi ma bai sani ba. Eh, kaka na uku.
Ishkari mu.
Ne sai ka haɗu da ƙalubale kala daban-daban. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati, amma ya Bashir sabirin. Sai da kan kana ce kana so ka rayu ne ba matsalan komai, ka yayo da kanka, ba zai yi ba. Waɗanda Allah ya yarda da su ma, Allah bai bar su sun zauna a duniyan salin alim ba, an jarabce su. Allah bai taɓa halittar wata halitta da ta kai darajar manzon Allah. Manzon Allah ya je jihadi har an mai rotsi, ko ba haka bane? Kai ka san dai ba daɗi a yaƙi, ko akwai daɗi? Wai dan Allah, ka san yanzu mutane ba za su gane me ake nufi da jihadi ba. Wallahi kidnapping su kama ka yafi masu sauƙi saboda tafiya jihadi.
Ya gaskiya kenan.
Shine abin da mutane za su gane. Eh, ai yanzu kowa sai kidnapping ko? To kidnapper su kama ka ya fi maka sauƙi akan tafiya jihadi. Kila ba ku gane ba ko? Na? To shi duk wanda ya tafi jihadi, wanda ya tafi jihadi shi ya haƙura da rayuwar ne gaba ɗaya. Ya haƙura ne gaba ɗaya da rayuwar.
Shi ko ne tafi kidnapping.
Shi ko wanda ya tafi kidnapping ana kai banza inda kuɗi za su
Sai ya mata ƙaran kwana kawai. Ma zai dawo.
Ba haka bane? Amma duk wanda ya fita, dama wasiyan da suke dama in za su tafi dama suna sallama da kowa da iyalansu da kowa, shikenan. Sai da Allah ya yi.
La ilaha illallah.
Sun dawo, sun dawo.
In sun dawo sun dawo, in ba su dawo ma sun Sun sallama, shikenan.
Dama sun sallama.
Duk kuma yanzu san duniyar me yasa komai tsoron shi muke ji.
Akwai dalili. Akwai dalili.
Imani ne.
Alaƙar mu da Allah ne ba ta da kyau da yawa.
Allah ta'ala ya shirye da mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ta'ala ce akuffarukum khairun min ulaikum. Shin wa'ancan kafiran da Allah ya ba mu labari su Fir'auna da jama'a da ire-iren su, khairun min ulaikum, su suka fi wa'annan kafiran makaɗin tsananin kafirci, ko kafiran maka suka fi su tsananin kafirci? Kafircin wa'ancan shi ya fi girma ko na mutanen Makka da wanda manzo Allah ya ki musu wa'azi a lokacin da yake raye?
Akufarukum khairun min ulaikum.
Eh. Shin kafircin ku shi ya fi koko na wa'ancan?
Mun gane da ke ko? Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuna da wani littafi ne ko cikin littattafan da ya gabata wanda ya barrantar da ku daga irin azaban da ake mu da suka fi gari ma Allah? In ba haka ba, ai ba da zai kafirci. Ga wasu can sun yi, an ba mu labarin irin yadda su yi, dan ne mu kuma za mu yi irin nasu?
Kuma ba su kwashi daɗi ba.
Allah bai bar su sun kwashe a daɗi ba. Kallon Adawa, Allah ta'ala ce allati lam yukhlaq mithluha wa Thamud alladhina jabu shakra Bil wad.
bil wad.
Ina suke yanzu?
Tarihi ya tafi da su.
Mun fahimta da kyau ko? Daga idan ka kalli yanayin ba ɗaya ba ne da na wa'ancan kafarin da wa'annan. Ko akwai wani littafi ne da ya zo musu da rubutun cewa a'a, su sun barranta daga azaban Allah, ba za a musu azaba ba? Shi yasa suke ci gaba da kafirci, suka ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga tarihi na Fir'auna dai, Allah ta'ala ya bayar da jama'ansa, ga abin da ya faru ko? Allah ce akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce ko kowa a cikin Lauhul Mahfuz akwai wani rubutu ne da aka ajiye na cewa su ba za a yi musu azaba ba, su baranta ba su da shi. Kawai takabburanci. Allah ta'ala shi da mu. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir, bal ko kuma a'a, suna cewa ne mu dai za mu tara, mu taru da ababen ƙarfinmu da guzurinmu da duk abin da za mu iya yi, mu taimaki junanmu, sai mun karya da'awar da manzo Allah yake yi. Ba da ke ko? Suna cewa ne nahnu jami'un, mu ai za mu taru, muna da yawa, za mu taru, mun tashir, mu taimaki junanmu don me? Mu karya wannan kiran da Muhammadu yake yi. Kan su ba su cewa manzon Allah ba, don mu sai da ma shi manzon ba ne. Eh. Mun gane da kyau ko? Allah ta'ala ce sai zamul jam, da sannu za mu karya taruwan nasu. Za a yi ne, za a karya taruwan nasu. Wai walluna dubu kuma wallahi sai sun juya baya da gudu.
Za su yi azaba.
Ba za su iya ɗauka ba. Mun fahimta da kyau ko? Wannan kuma ya faru. Sai hu zamul jam'u muke karanta ko yawanci akwai kiran da take zuwa da sanuhu zimul jam'u wa tuwalluna dubur.
Can walwalwal dubu.
Eh, sai hu zamu wa yuwalluna, nan kuma sanuhu zimu wa tuwalluna. Mun fahimta da kyau? Zai baka ma'anoni. Wancan sayihu zamul jam, da sannu za a karya taron da suke yi, wai wallu da kuma da sannu za su yi su juya baya. Wannan kuma sanahzimu, za sannu za mu ne za mu karya taron su, abin da suka tara, tanajin da suka yi, wato wallu da, sannan kuma za ku juya baya. Kamar ana magana da ku, wace ana magana da su.
Haka ma'anar take.
Eh. To duka Qur'ani ai yana magana da waɗanda suke nan da waɗanda ne waɗanda ba sa nan. Na daga cikin hikima na Qur'ani. Kuma wannan abin ya faru wanda yake ƙara tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Uhud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai akwai abin da zai faru sai an karya kafiran nan. Mun fahimta da kyau ko? Sai an karya su. To a lokacin akwai dauloli na kafirci a duniya wanda sun yi ƙaurin suna kamar yadda Amerika da ƙawayen da suke da ƙaurin suna a duniya yanzu, waɗanda su ne masu faɗa a ji, waɗanda inda su taka ya taku, inda su rusa ya rusu. A wanzu Allah ce sai an karya su. Mun ga da kyau, bakin da baya ƙarya, sallallahu alaihi wasallam. Sahabban kuma suka yadda, suka amince. Kuma abun haka ya faru a Badar, wanda da saukan wannan ayin zuwa yaƙin Badar shekara 7 aka samu.
Amma ka abin ya faru a Badar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kafirai sun yi tanaji, sun haɗu, an yi tanaji wa musulmi za a karya su. Manzo Allah ya zo na addu'a, mayafin shi na faɗi, sai na Abubakar yana cewa Allah ya ji abin da kake faɗa. Hasbu, ya ce ya Rasulullah, ishe kaka addu'a da kake, Allah ya ji ganin da kake da shi. Yana ce Allah, idan kawai aka halakar da wannan al'ummar, Allah ba za a samu waɗanda za su huta maka a bayan ƙasa. Manzo Allah yana addu'a har mayafin shi na faɗi, Abubakar na ɗauka na mayar mishi, yana ce hasbuk. Kuma haka yaka faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka karye waɗannan kafiran, duk da kafiran sun fi musulmin yawa, amma kuma da yake nasarar a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala take. Mun gane da ke ko? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara akan waɗannan kafirai din. Haka suka juya baya da gudu. Azaba ta azaba. Ka san idan kai kana shawarar gudu baka ji wuya ba ne. Lokacin da ka ji wahala ba za ka shawarci kowa ba, sai dai ka arta. Mun ga da kyau, Allah ya samu gama lafiya. Allah ta'ala ce bali sa'atu maw'iduhum. A'a, bar su ne su da waɗannan ƴan ƙaryan takabburanci, tsageren ƙaryan na zamanin yau. Akwai alƙawari da Allah tabaraka ta'ala yayi na kama su da hallaka su, na azabtar da su. Shine menene? As-sa'a, ita ce ranar tashin alƙiyama. Was-sa'atu, ita kaga ranar tashin kiyaman nan, adaha, ita tafi tsananin bala'i, ita tafi ne tsananin bala'i, tsananin musiba. In kana neman bala'i da fitina da musiba, to ya zamto an tashi kiyama ba imani a wajen mutum, to lallai kam duk wata kalan bala'i da musiba ya haɗu da ita. Wasa'atu adaha, ita tafi tsananin bala'i mai girma, wa amaru, sannan kuma ita tafi kowa, tafi komai ɗaci. Mun ga da kyau ko? Ranan wanda ba shi da imani ba zai san akwai wani abu mai daɗi a duniya ba wanda ya bar shi da. Idan bawa ya zamto ya rayu a duniya har ya koma ga Allah ba shi da imani, rayuwar shi ba ta amfani ba. Idan aka tsalma shi a wuta na minti ɗaya aka ciro shi a ce ka taɓa jin daɗi, zai ce bai taɓa ji mutum da Allah ya yi shi. Allah ya sa mu gama lafiya. Sai da haka kiyama tana zuwa, kuma ababen da za su faru a cikinta wallahi ba kokonto. In ma akwai mai kokonto ya kamata ya bari ai, tuna akwai ababen da suke faruwa a rayuwan karan kanka, kai ka san suna faruwa ne ba tare da an yi shawara da kai ba, ko baka yi saka dakatar da su ba. Wa ya san lokacin da yake girma? Wa ya san yayin wa take shiga jikin shi? Wa ya san yadda rashin lafiya yake shiga jikin shi? Wa ya san sarki zai zo ta ina yake zuwa? Wa ya san ya bacci yake zo kan shi? Wa ya san ya bacci yake tafi? Ha?
Allah.
Ya kasan kana nan kana raye tun ba wa gashi akan ka, sai ga wata gashin ya fara farfari. Tun kana ganin fari kwara ɗaya, sai ga wata ran ya zama fari sol, ko baka yi saka tare shi ba.
Amma kamar da yi.
Yanda kake so kana kallon ka ƙarami haka za ka girma, ba ka sa tsufa, amma Allah kana ji kana kallo ka zai zo. Abin da kake iya ya gagare ka. Yanda kake kallon wani kace oh Allah sarki ka ga wani tsoho, aka wata wasu za su ce Allah sarki ya ga wani tsoho. Saboda haka alƙiyama in har mutum ya je ta ba imani ya gama taɓewa. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce me? Innal mujrimin.
Bal sa'atu.
Na'am. Mun karanta ta aiko. Innal mujrimina za ka tashi.
إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal mujrimina, kaga kafirai, fi dalalin, suna cikin bata, bata kan bata.
Wa su'ur, sannan suna cikin azaba a kiyaman nan. A san a duniya ana yin makuwa ko? Wanda ya batan an je kiyama, a nan ne kafiri zai gane cewa yayi batan da ba a dawowa. Mun bayyana da ke ko? Allah ce lallai kafirai, almujrimi yani alkafirun, fi dalalin, suna cikin bata. Me yasa Allah ta'ala ce ya kira su suna cikin bata? Saboda ba su bi gaskiya ba. Dama fa ma za ba'dal haqi Illa dalal.
illa dalal.
To wannan batan da suka bi a duniya ita ne za su tashi akan ta a kiyama, cikin da za su tashi. Abin da ka rayu akai dama akan shi zaka tashi ko? Idan ka rayu cikin shirya sai ka tashi a cikin Shiryayyu.
shirye.
In ka rayu cikin bata ba, sai ka tashi a cikin batattu. Sannan su batattu ina za a saka su? A cikin wuta. Allah shi kiyaye.
Wani sabuna.
Ita wutar nan, wato ‘yan adam ba su san mece ce wuta ba, amma tabbatar duk wanda ya je gurin da wuta take, asalin wuta na duniyan ma, in ya ga ababen da take narkarwa ya san akwai bala'i. Ka je ka ga yadda rodi yake zama ruwa. Rodi ruwa yake zama, narka shi ake yi, tsabagen musifan zafi zai sa ya narke. To ya ake sana'anta shi? In wannan bai maka ba, ka je makera. A yanzu nan ko ya san makera ko? Karfen da ake sa shi a makera, duk girman shi, duk kaurin shi, aka sa shi, idan ya ji wuta, ya ji wuta, ya wannan jan komawa yake ya laushi, sai a lankwasa shi da ake so.
Allahu akbar.
Haka ne ko? Wanda ƙarfen da in ba a wutan a sa shi ba za ka iya lankwasa shi, amma aka sa shi ya nuna, wuta ta gasa shi, sai a lankwasa shi yadda ake so.
Inda so
A yi galma, a yi fatanya, a yi lauje da sauran ababe. To ita wannan wutan na duniya da muke amfani da ita, duk zafin da kaga tana da ita, kashi 1 ne cikin 70 na wutar lahira. Shi ma kashi ɗayan, magana ce sai da aka tsoma shi a teku sau biyu aka wuce da shi, sannan wannan ɗan ɗumi-ɗumin nashi ne muke amfani da shi. Duk abu da gana yi a duniya da wuta. Ba kashi ɗayan cikin 70 na aka kawo shi da sai da aka tsoma shi a teku, aka ƙara tsoma shi, aka fito da shi tukunna, shine muke amfana da shi yanzu. To idan baka san zafin wuta ba, wata nan ka je ka taka gaushin wuta a tafin kafan ka kaji, a ina za ka ji saƙon ya isa? Allah ya sa mu gama lafiya. To ita wuta, shi yasa ko a wutan duniya ne a ce kawai za a maka azaba da ita, wallahi ta ishe ka fitina. Ballantana wutar lahira da Allah ya tanaje ta tun da aka tanaje ta, har yanzu hura ta ake yi, kullum ana hura ta ne. Allah ce fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wutan da Allah ya ce an tanaje ta ne da kafirai, amma me makamashinta? Mutane da duwatsu. Allah shi kiyaye. Yawma yushabuna fin nar, Allah ta'ala ce ka tunatar da bayi wa'annan mujriman su sani fa ranan da ake tunkuɗa su, ake jan su a cikin wuta, ala wujuhihim, akan fuskokinsu. Ka san yanzu ko a duniya ne, in ka ga mutum yana tafiya fuskan shi na dunguran ƙasa, zai kyan gani kafafun shi na sama? To ƴan wuta haka za a fisge su a tafi da su. Fuskan ita ake ja a ƙasa, kamar yadda kafafuwa suke tafiya, fuskan ake ja. Ka san ba mutunci ko haka ne? Eh, su mala'ikun da Allah ya tanaje su dan wannan aikin, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Shi yasa Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Abinda Allah ya ba su wani kawai suke aikata, ba abin da ya dame su. Ba su san ma kana kuka ba ko kana iyo, ba abin da ya dame su. Zuqu massa saqar, ana ce musu ku ɗanɗani shafan wuta. Mun gane? Kaga nan can aka ce me? Su'ur ko? Nan kuma aka ce saƙar. Allah ya samu gama. Yace innal mujrimina fi dalalin wa su'ur.
Nan kuma ya ce menene?
Zuqu massa saqar.
Zuqu massa saqar. Sunayen na wuta gashi nan kala kala, kaji daban. Eh, ko sunan ma an kaji ka san ba daɗi. Allah ya sa mu gama lafiya. Sai haka wanda yake jin tsoron fadawa cikin wannan wutan da ake bayaninta, to ya bi Allah, bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kiyaye kawai, shikenan sai ka huta. Allah ya sa mu gama lafiya. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar.
Sun lokaci.
Allah ta ce tabbas kowane abu mun halicce shi bisa ne kaddarawa mu. Mun gane, mun kaddara shi. Komai Allah ta'ala ce an kaddara shi. Wani abu ne ba akan kaddara yake tafiya ba?
Babu.
Komai yana tafiya kan kaddara ne da Allah ta'ala ya kaddara abin zai tafi akan hakan. Sai da ka rayuwanka yadda Allah ya tsara ta haka take tafiya, ko baka isa ka kautar da ita akan yadda Allah ya tsara ta ba, ko za ka canza? Saboda haka ɗan adam ka sani shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara komai, ya zartar da komai. Abin da ya riga ya rubuta ya zartar shine yake faruwa, ba wanda ya sai canza shi. Dan tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ce nun wal qalami wa ma yasturun.
Kuma
Allah ya rantsuwa da alƙalami da abin da alƙalamin ya rubuta. Menene alƙalamin ya rubuta? Duk abin da zai faru a duniya, har wannan kidnapping din ba ya shiga ciki. Komai an rubuta shi a Lauhul Mahfuz, yana nan yana aji.
Ya gaba ƙarfin mana yawa.
Ma farratna fil kitabi min shay'in wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Komai da ka sani, ka ta ganyen bishiya da zai balle ko bushashen shi ko danye ya faɗo, yana Lauhul Mahfuz a rubuce. Sai da idan dan adam ya gane wannan, ya san waye Allah, to sai ya bi rayuwa a hankali. Ka sani duk yanda ka kai da abunka da kujiba kujibanka da faɗi tashinka da kunga kunganka, billahi abin da Allah ya kaddara zai zo hannunka shi zai zo, ba za ka ƙara ba. In kuma za ka kashe mutanen Najeriya gaba ɗaya don cimma wata burinka ko wata buƙatarka, yanda Allah ya so ka kai in za ka kai, ko ba kashe kowa ba sai ka kai. Ba wata rai da take mutuwa ba ta gama cinye abincin da za ta ci ba. Idan kuma ta gama cinye abincin da za ta ci a rayuwar, ko da sauran kwanakin, sai a ɗinke cin abincin, wallahi ba zai shiga ba. Ba wata rai da za ta tafi ba tare da ta gama tattaka inda za ta taka ba. Idan kai kana rayuwa a nan, kila baka taɓa zuwa Enugu ba, kuma Allah ya alƙawarin kafin ka sai ka je Enugu, kila kuma ma a can za ka mutu, wallahi sai ka ga dalilin ya kai ka can, sai ka je ka mutu a can. Mun fahimta da ke ko? Duk wani abu da Allah ya kaddara zai zo maka a cikin kaddaran ka ko, wallahi sai ya same ka kafin ka bar duniya. Eh, sai da haka kai ne ka yi aiki, ka yi riko da sababi, ka bar ma Allah al'amarinsa. Abin da aka umarce ka kai, mun fahimta da ke ko? Amma ka sani duk abin da kake so ba za ka jawo gobe ta dawo yau ba, ba za ka tura yau ta koma gobe ba.
Duk ba wani inda barbaro ya
Ba yadda za a yi. Yo, ayin da ana da barbaron da ba a mutu ba. Ina ce wace irin mutuwa ne ba mu gani ba? In ma ba mu gani ba, ai mun ji labari masu mulki sun mutu, sala kai manzannin Allah ma sun mutu, ko ba haka ba ne? To idan ko manzanni sun mutu, Allah ya karɓe su, wa ya rage? Su Fir'auna ne za su rage? Ko munafukai? Ko kafirai? Akwai wanda za su rage? Ba wanda zai rage.
Wato bakar wa Allah, yanzu dai ku amfani kala kale, Allah shi kare mu.
Allah ya kare mu.
Masu imani sun tafi, kafirai sun tafi.
Ba wanda ya rage.
La ilaha illallah.
Wallahi ba wanda ya rage. To wasu nau'i ne suka rage? Tafiyan ake yi, ko a tafi a saiti ko a tafi a karkace duka.
La ilaha illallah.
Na kai ƙoƙari, na faɗa ɗazu, duk wannan wuji-wujin wallahi kai da baka da imani. Kai duk yadda za ka yi, wahalan duniya tana da iyaka.
Gaskiya ne.
Mun da ke ko? Wahalan duniya tana da iyaka, amma in ka kuskura ka je lahira a baibai, To nan ne zaka shiga wahalar da ba ta da iyaka, ko ba wanda zai daidai ka wallahi. Amma wahalar duniya, in tun da aka haife ka cikin wahala kake, daga ranar da aka zare ranka, inda kana da imani ka manta da wahalar. Idan ku tun da aka haife ka kana cikin jin daɗi ne, har ranar da aka ce an zare ranka ba ka da imani, daga ranar ka manta wannan daɗin, ka shiga cikin bala'i da ba shi da iyaka. Allah ta'ala ya shirya da mu. Allah ta'ala ya shirya da mu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Allah ta'ala ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ta'ala ka sanya albarka cikin rayuwar mu. Allah ka shirya da mu, ka shirya da zuriyar mu. Allah, dukkan inda musulmi suke, Allah ka kawo musu ɗauki. Wayannan fitintunu da ke tasowa a sassa na duniya, Allah ta'ala ka kawo mu musulmi ɗauki. Allah ka kawo musulmi ɗauki. Allah ta'ala, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki. Allah ta'ala, wannan fitina da ta taso a cikin wannan gari namu mai albarka, Allah ta'ala ka ɗauki mana ita. Allah ka ɗauki mana ita. Allah ka ba mu dawwamin zaman lafiya. Allah ka ba mu natsuwa a cikin garinmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin garinmu. Waɗannan masu mugun aiki da suke tasar da hankalin mutane, Allah ka tona asirinsu. Allah ka karya su. Allah ka yi mana maganin su, da su da mataimakansu, da masu ba su shawara, da masu kai musu asiri. Allah ka watsa tsakaninsu. Allah ka watsa tsakaninsu. Allah ka watsa tsakaninsu. Allah ka watsa tsakaninsu. Ƴan uwanmu da suka kawa, Allah ta'ala ka dawo mana da su cikin lafiya. Ka dawo mana da su cikin lafiya. Ka dawo mana da su cikin lafiya. Ka kare su daga cutarwansu. Allah ka kare su daga cutarwansu. Allah, kai ne mai iko akan komai, ba abin da ya gagare ka. Ba wanda zai magance mana wannan matsala Allah sai ka. Allah ta'ala ka mana maganin ta. Allah ka zo da mu lafiya. Allah ka zo da mu lafiya. Allah ka azurta mu da rayuwa akan imani da bin sunan manzanka. Allah kar ka raba mu da imani. Allah ka ɗauki rayuwar muna da imani. Allah, muna roƙonka ka azurta mu da bin sunan manzanka sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen rayuwar mu. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka.
Ba da lada.